Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiya, wasiya, wasiya.
Ya an dace?
Ga su a hannuna.
A'a, wannan kawai nake so. Wayannan kuma duk ku san yadda za ku yi da su.
Godiya muke, ranka daɗe.
Yanzu ina suke?
Mun bar su a can.
Amma dai ba ku musu komai ba ko?
Eh, wata ne daga cikinsu ta ɗan yi mana taurin kai, na ɗan mammare ta, da ƙyar ta ba mu waya.
To me yasa ka mare ta?
Ai ranka ya daɗe, dan ma ka ce kar mu ji musu ciwo ne. Da tuni na yanke ta a hannun Allah wallahi.
A da Allah, gwanda ma da baka yanke ta ba, ni ba na so. Gwanda ka bar su haka. Yanzu tunda an yi wannan abin an gama, ko ba haka ba? Kuma na ji daɗi, kuma kun san na ji daɗi tunda kuka ga fara'a nake ta yi. Zan ba ku ₦100,000 ku je ku yi bishasha, ku je ku kashe ta for nothing.
Godiya muke, ranka ya daɗe, Allah Ubangiji ya ƙara arziki.
Godiya muke yi. Irin wannan dai, ranka ya daɗe, in ta samu a dinga jawwalo mu a ko ina muke, za mu zo za mu yi aikin.
Wannan ai tafiyar gaba ɗaya ɗaya ce. Duk abin da ya taso ku zan nema, ba ku da matsala.
So godiya muke.
Account ɗinka mai fofo ɗin nan za a tura ko kuma kai Opay ɗinka?
A Opay ɗina za a sa, ya fi shiga shaf shaf.
Eh, gaskiya. To shikenan, zan tura muku a ciki. Na gode fa.
Da kisa ne ma mu duk wannan.
Eh. Allah sarki Ramla. Kai kana jin wannan batun da aka faɗa, ita aka kwakwaɗa wa mari. Rashin kunya ki ce ta janyo miki. Ah. A'a. Kai.
To kin gani, mu da talaucin kaya ya ƙare mana.
Gaskiya kam.
Duk kayan nan fa wasu ma ba a taɓa sa su ba.
Gaskiya.
Wani kuma sa ɗaya za a yi musu kullum sai a je. Mu muna fama da, to ba komai dai, ko wani abu da lokacinsa. Kin ga wannan. Kin ga wannan ma za ta yi mu.
Kai, masha Allah. Gaskiya wannan za ta maka kyau sosai.
Kai, wannan ajiye wasari, ajiye wasari. Ajiye musu, ajiye musu can, ajiye musu can, ajiye musu.
Wannan ma sun kai kamar shekara 3 da ɗinka. Ajiye wasa da shi ma. Ajiye masa da Allah. Kai! Haba. Ajiye mun wannan. Da na sa za a ce mun yi anko.
Masha Allah.
Ajiye ta.
Gaskiya kaya sun yi kyau.
Kai, wannan ma ajiye wa Sadi. Ni ne mai shigar Laraba. Ajiye masa can. Ajiye masa can ka. Kai, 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 kai. Wannan les ne, ajiye mashi. Ajiye mashi.
Masha Allah. Ko mai gida za su maka kyau?
A'a, kai. Mu mata dai su gaya mana kawai su mata ne, amma in dai zaɓen kaya ne. To a ɗan sirka ma hima. Ya ɗan sa mai kyau.
A'a.
A'a, da Allah karki haka.
A'a, mai gida.
A'a, ban san ki da keta ba, karki hali irin nawa. Aje mar, aje mar. Aje mar.
Amma kayan nan fa za su maka
Da Allah aje masa. Ke ma ne ma kike ki halin irin nawa. Ba fa za ki dike take ba yake ni ba fa. Aje mar, na gano wata ma. Aje mar. To yaya? Yaya?
Wannan ai ya sha aiki.
Da na sa ya ce an ko muka da ke. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
An fara kenan.
A'a, kai. Dadi.
Kai, inna lillahi wa inna. Gaskiya an samu kaya.
Ga naka nan an ware ma, ga naka nan.
Kaga ga naka.
Ga naka nan.
Za mu darje.
Shi ma ba sanin wannan. Ba shi da Allah.
Amma mai gida.
Ba shi da Allah.
Wannan ai tsummo kara ne.
Shiga ba shi.
To amma
Kuma kaga wannan akwatin takalma ne fal a ciki. Ka je ka duba duk wanda ka gaya ma ka ɗauka. Akwai na Ingila, akwai Germany, akwai Paris, akwai Switzerland, duk gashi nan wanda dai duk ka gaya ma.
To ni amma wancan wa gambarin shi na fi so.
Wannan sai a baka.
Ga Ramlan nan tana kira.
Ramla. Ba ni ita a wayar, ba ni, ba ni, ba ni. Hello? Ramla. Ya na ce murya ki kasa kasa haka? An ƙwace wayar Nurain. Eh, ga mutane muke da shi sadin gashi. Subhanallah. Gashi magana take.
Amma dai ba mata komai ba ko?
Karɓi wayar, karɓi da Allah.
Ai ta kashe.
Ta kashe kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu me abin yi?
Yanzu abu ɗaya ne, yanzu wannan abokin nawa da yake aikin banki shi ya kamata mu samu, saboda duk kuɗaɗen nan a je a tattaro su. Saboda mu samu mu ga kuɗaɗen gaba ɗaya sun zo hannunmu, shine hankalinmu zai kwanta. Gaba ɗaya.
Gaskiya ku hanzarta.
To ai tashi za mu tafi, mu bar magana kayan nan kurum. Mu bar magana kayan don Allah. In an zo ka yi ba, mu je mu gano wannan kuɗin.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana man.
Kaddara ma idan a ce na yarda da wannan shawarar da ka zo da ita. To me zan ce a gida idan an tambaye ni?
Irin dai abin da na ce ki faɗa wa yaya Saddiqa.
Na cewa yanzu wani nake so ba kai ba?
Eh mana.
To idan suka tambaye ni, wa zan ce musu? Ya dace ai idan akwai wani a ga yana zuwa gurina.
Kuma fa haka ne fa, kin zo da magana.
Wannan abin zai yi aiki ne kaɗai akan yaya Saddiqa, tunda kaga ita ba ta tare da ni.
Haka ne kuma, saboda zaman takaban da take yi zai sa duk abin da muka faɗa mata za ta amince da shi, tunda ba tasowa za ta yi ta zo ba.
Kaga kuma wayan mamata ta lalace. Da zan kai mata gyara amma kuma yanzu na fasa.
Yawwa, ko kefa har na ji wani sanyi a raina wallahi.
Kada kai saurin jin sanyi a ranka. Dan tsawon kwana 2 kenan da ka kawo min wannan magana, har yanzu ban gama yanke shawara ba.
Ai halin da mama take ciki zaki kalla. Da wannan damar kaɗai za mu yi amfani mu raba ta da wannan ciwon da yake damunta.
Wannan dalilin ne kaɗai yasa na fara sassautowa akan wannan maganar. Don bani da wani burin da ya wuce mamana ta samu lafiya.
Na yi miki alkawari, wannan ne abu na farko da zan fara zantarwa da zarar na auri Binta.
Na san ko da babu waya a hannun mama, yaya Saddiqa za ta iya aiko da wannan aminiyar tata.
Ƙwarai kuwa, kin ga za ta iya aiko yaya Yusra ta zo ta ji.
To kin ga dole mu nemo wata dabarar da za mu yi convincing ɗin mama na cewa babu maganar auren mu.
Wace dabarar ka ƙirƙiro?
Kawai ki ce da mama kin fasa.
Kawai na fasa?
Eh.
Me dalili?
Tun da dama kina da matsalan aljanu, me yasa ba za mu yi amfani da wannan damar ba?
Ta wace siga?
Mama za ta iya zaton cewa aljanunki ne suka soya miki ra'ayi.
Kada kuma ka raina min hankali.
Me a bare na hankali kuma?
Kin san kuma yana buƙatar shiri. Shiri shiryayye shi ne wanda aka shirya shi a tsanake cikin nutsuwa. Shi sa nake so a yi wannan auren nan ba da jimawa ba. Mu je mu raƙashe mushi yar gallewan mu. Matsalar mu kawai kwaɗe ce.
Menene matsala?
Matsalar ita ce ta wannan yaron mana, Bashir da Musa suke, Bello da Musaddiq. Kin shirya inda zaki kai su?
Matsala ce da su? Ban gane wannan shirya inda zan kai su, kai su ina.
A'a. Ai na yi tunanin can gidan kawu ya wala da na je muka yi magana auren da shi, ana tunanin cewa ma a can ɗaka can akwai yara ƴan dagwai dagwai, na tunanin cewa ma can zaki ɗauke ki kai su. Ai bai kamata a ce mun zo da amarcin bikin amarya ina ango kuma kawai a gan mu da yara tiris lokaci guda ba. Ya kamata ce sai mun yi bacci mun shana 11 mu tashi, amma yaran daga sun taya firi firi kuka ma sai ya tashe ka.
Alhaji Hamisu, babu inda zan kai su ‘ya'yana.
Hajiya, ki sa idon ki cikin nawa ki kalle ni tsaf. Ki gano cewa abin da nake faɗa daga cikin zuciyata yake fitowa. Kin gane? Rayuwa aure a zamantakewa ta farkon soyayya ba a fiye son kwanje kwanje. Yanzu zamanin yanzu ko 'yan zaman ɗaki ma an daina yayin su, barantana kuma zo da yara. Ya kamata ce sai an ɗan kwashi lokaci tukuna sai a ga abin da ya kamata a yi ko?
Alhaji Hamisu, babu inda zan je in kai yarana.
To.
Duk inda nake ina tare da yarana. Idan kana so na kuma za ka aure ni, to ina tare da yarana, babu inda za su je. Idan kuma ba za ka iya riƙon su ba, za mu iya haƙura.
Ah, me ka wannan kuma? Ya daga maganar kuma faɗar abin da ke cikin zuciya ta?
A'a. Inda zan bar yarana.
Ki kalli maganar ta da idon basira, kuma ki kalli zamantakewa auren. Kin fuskanta? Ki kalli abubuwan da suka ratso da suka ratsa da za su ratse. Abin da ya kamata ki duba kenan. Wa'annan yaran za su hana mu rawar gaban hantsi.
Babu inda zan je babu yarana.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihi Tarne, ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a, inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo ka tambaya da Malam Tasu, za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba gwani ɗan gado.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya.
Baffale. Da alamu watakila ba gane ni ba. Ni kawun Sumayya ne.
Ok. To me ke tafa da kai ne?
Na zo ofis na samu ɗan uwanka. Amma da alamun kamar bai fahimce ni ba. Abin da nake so da ku, ko da ba ku ƙaunar Sumayya, ku daure ku ceci marayu. Ko don su ku sassauta masa. Dan Allah ina roƙon ku.
Ka san Amadu ƙanina ne. Don haka na danka komai a hannunsa. Duk abin da ya zarta ya riga ya zartu.
To amma ai mutum ajizi ne, zai iya kuskure.
To shikenan, ka bari zan je in same shi. Za mu yi magana.
To, shikenan. Sai an jima.
Amma ai Sumayya, wannan ba abun damuwa ba ne.
Haba Anti Zulai, za ki ce ba abun damuwa ba ne ba. Haka kawai na ɗora muku nauyi.
Babu bantun nauyi, ai ɗorowa take yi.
Anti Zulai, wala ba zan iya ba ku yaran nan ba, kawai ku rabu da ni da su, rayuwarsu ta fi min muhimmanci. Ku bar min su.
Amma ke ma kin san rayuwarki tana da muhimmanci. To a haka zaki ta zama babu aure?
Anti Zulai, ni fa ba wai son auren nan ne nake ba, kawai ku bar ni. Ni ba auren nan ba ne a gabana, yarana ne a gabana. Ku bari in kula da su don Allah. Saboda rayuwarsu ta fi min muhimmanci fiye da tawa.
To ai rayuwarki tana da muhimmanci.
Kamar na buga gida ko? Wane ne?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya, barka dai.
Barka dai.
Ke ce Sumayya?
Eh, ni ce.
Ok, dama daga kotu ne aka bani sako aka ce na kawo miki.
Kotu kuma?
Ƙwarai kuwa.
To na gode.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya,
Sumayya, lafiya?
Saƙo ne daga kotu akan gaggauta barin gidan nan.
Daga kotu kuma? Ba jiya kin ce mini barista ya je kotu ya samo wata takarda ya kawo ba?
Wannan sabuwa ce. Idan sun ce ma nan da kwana 3 idan ban bari ba za a ɗauki mummunan mataki a kai.
Me ya same su kuwa? Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sadiqa.
Na'am.
Abin da ya sa kika ga duk mun tattara a nan gabaki ɗaya, ba don komai ba sai don mu jaddada addu'a ga ɗan uwanmu Nuren.
Allah ya ji kan yayi Nuren. Allah ya gafarta mishi.
Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Allah ya yafe kurakuransa.
Rayuwa kenan.
Sannan kuma abin da addini ko in ce shari'a ta tanada, da zarar da aka ce mutum Allah ya masa rasuwa, babu abin da ya cancanta a yi shine a tattara dukkan wasu abubuwa nasa da ya mallaka, ya zamanto an raba gado, an sauke masa nauyi. Kada ki ji na ambaci wannan kalma, ba mu ne za mu raba gadon ba, a'a, wanda abin raban gadon ya cancanta a gare shi, malamin da ya cancanta ya raba, shi za mu nema ya zauna ya raba gadon nan bisa tsari kamar yadda addini ya tanadar.
Ai.
Ai ni a gani na rabon gadon nan ba wani abu ba ne mai wuya tunda ya ce ƙwaya ɗaya ya bari.
Haka ne, tunda ya mace ya bari, shari'a ta gama raba mana yadda za mu yi. Gadon nan biyu ya kamata a raba, sai a ba wa yarinyar nan rabi, mu a matsayinmu na 'yan uwansa sai a rabe mana. Wannan shine magana.
Sadi, dakata da Allah. Kada ka shiga hurumin da ba naka ba. Sai abu na gaba, ya zama dole Binta ta dawo zama da wurina.
Kamar ya Binta ta dawo hannunka ta zauna?
Saddiƙa kenan. A matsayinmu na 'yan uwanta, mu ya kamata mu ɗauke ta ba ita ba ko yaya?
Ke! Ba haka ba ne. Ba fa abin tashin hankali muka zo yi ba. Abu ne wanda muke yin sa mu bi shi yadda ƙa'ida ta tanada. Sadiqa, maganar da Ramla ta faɗa haka ne. Ya zama wajibi Binta ta dawo gidana.
Gaskiya ya Hafizu, yarinyar nan gidana ya kamata ta zauna, saboda matata bata wuce kwana 2 ba da zuwa ta je ta kawai karatun kurame, kuma kowa ya riga ya san a nan matata hafizar Alkur'ani ce.
Yaya kenan, da an yi magana sai ka ce wani mataka mahaddaciyar Qur'ani ne. A matsayina na mace, ni fa cancanta a ɗauke Binta ba wani ba. Ai ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, haba yaya.
Kai da Allah duk ku dakata. Na fa gaya muku wannan abun ba abu ne wanda muka zo muta da hankali ba. Abu ne muke son mu yi shi a cikin salama.
Matata ɗin nan hafizar Alkur'ani ce.
Duk na fi ku cancanta in zauna da ita.
To kai a matsayinka kuma nawa?
Yayan mahaifiyarta.
A wane hadisi ko a wane aya ko kuma a wane gari ka taɓa ganin cewar wan mahaifiya ya riƙe yarinya bayan mu iyayenta muna raye?
Ga dangin maza.
Kun ga ku saurara.
To.
Duk ku ɗauki abin da kuke so, amma don Allah kar ku raba ni da 'yata.
Saboda ke kika haife ta? A matsayinki nawa?
Dakata do Allah. Kar ka zo ka taya mana da hankali. Wannan fa magana ce ake yi ta 'yan cikin gida.
Wani irin magana banza kuke haka? Kuna tunanin cewa ina ji ina kallo za ku cinye yarinya dukiyarta?
To kai kuma awa kare a gudun layya, idan har dukiyar tata za a murkushe, me kai sa kai?
Za ku ga abin da na isa na yi.
Ai ko wallahi tallahi ba isa ba. A guri na Binta ya kamata ta zauna ba gurin kowa ba.
Kin ga ke ma kin yi ƙarya, ni zan ɗauki Binta.
A matsayina na babba, ni fa zan yanke wannan hukunci ba fa ku ba. Wa alaikum salam.
To har tunda Binta ta samu mijin aure, me zai hana a barta a gidan mahaifinta a jira har lokacin da za a ɗora mata aure tare a gidan mijinta?
A Binta ta wata samu miji a matsayina na mahaifinta ban sani ba? Kai! Kai ka tsara wannan?
Wallahi ni ma ban sani.
Ke kika tsara?
A'a yaya, kai ma ka san babu ruwa na.
Eh, ni ne.
Kai ne?
Eh, ni ne mijin.
Yaushe wannan magana ta fito?
Ko kai ka tambaya?
Ya aka yi wannan magana ta fito? Ban sani ba.
Ikon Allah. Wato wani fulanin ɗin kuka haɗa kuke so ku cinye dukiyar marainiyar Allah ko? To wallahi dukan ku ba ku isa ba.
Wayan a ci an kori kare daga gindin ɗinya.
Idan za ku yi maganan ku, ku daina sana a ciki. Na ce muku duk abin da kuke so ku ɗauka, amma ni dai kar ku raba ni da 'yata Binta.
To baki isa ba, ni ce zan ɗauki Binta.
To ai sai ki ɗauke ta mu gani.
Waɗannan da kike gani dangin babanki ne. Kowa a cikinsu yana so ku zauna tare da su. Ki zaɓa ko ni ko su.
Kukan munafurcin naki a shiga ciki a tattaro mana inaki inaki in wuce da ke.
Dakata Ramla! Tun da yarinya ta riga da ta zaɓe ni, duk cikin ku babu wanda ya isa ya tafi da ita.
Saboda ke ce uwarta.
Wannan ita ce wasiyar da mahaifinta ya bari.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiya, wasiya, wasiya.
Sirrin kasuwanci na, duk da ni mai ƙaramin ƙarfi ce, amma hakan bai karya min da gwiwata ba, ina tsaye dam akan ƙafafuna.
Yanayin faɗaɗar kasuwancin kayan marmari na ya ƙaru bisa kaso mai yawa duba da yanayin yadda kwastomomi na suke share mana hawaye.
A koda yaushe na fito kasuwanci na ina jin daɗi, kwastomomi na suna cewa suna jin daɗin mu'amala da ni.
Kwastomomi na su ne abin alfahari na domin su ne abokan zamana a kullum a wajen sana'ata ta kwalliya.
Kwarai da gaske, da datar Dorosoft nake amfani wajen tura mu kwastomomi na style na kalar ɗinkuna na. Tsadar datar da take addabar mu yanzu a faɗin Najeriya, Dorosoft ne kawai suka yi fice wajen sauƙaƙa mu kwastomominsu a wajen mu'amala.
Datar Dorosoft ita ce sirrina.
Sirrin kasuwanci na shine amfani da datar Dorosoft.
Kasuwancin zamani a yanzu sai an haɗa da datar Dorosoft.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗaukacin al'ummar duniya. Ana yi min tambayoyin da na gaza amsa su domin ba ni da sahihiyar amsar da zan iya bayarwa. To, alhamdulillahi, cibiyar Marjani Islamic Medicine ita ce amsar. Domin a nan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci. A ɓangaren saukar jini, shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta ɓangaren zazzaɓi yana nufin jinin mutum ya sauka. Ma'ana abin da ake nufi ya yi ƙasa, wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta ƙeya, ko kuma mutum ya ji kansa ya yi masa nauyi. Maganinsa tsawon kwana 3 zuwa sati ɗaya za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta ɓangaren saukar jini ta ɓangaren mata, da yawansu ɓangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyar hakan su ne wasu yake kasance musu sanadiyar ajalinsu. Cibiyar mu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati 2 kacal. Maganinmu na HIV yana shiga cikin jinin mutum ya yaƙi da ƙwayoyin cutar da suka karya garkuwar jikin mutum. Abin burgewa a nan shine zai sa masa kariya a cikin jikinsa da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shansa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Ubangiji. Don sauƙaƙawa wajen kashe maƙudan kuɗaɗe akan aiki don maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da kyansa da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka haɗa ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku, idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan da ke kan titin gidan Zoo, wato Zoo Road, babban ƙofarsa a jikin Marmara Plaza, ko kuma ku kira mu za mu aika muku da saƙon magungunan ku inda duk kuke a sararin duniya. Samun lafiyar ku shine babban burin cibiyar mu a koda yaushe. Assalamu alaikum.